ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، yau muna ranar Talata, 13 ga watan Ramadan na shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 4 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiyya. Wannan shine majalisi na 14 cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Bypass, Kaduna. A jiya mun shiga cikin Suratul A'raf, mun karanta aya ta 1 da ta 2, yau kuma za mu tashi aya ta 3. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم. Ku bi abin da aka saukar muku daga mahaliccinku na Ƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, domin su ma wahayi ne. Sai dai akwai bambanci tsakanin Ƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi ko da hadisi wajen lafuzzansu, amma wajen wajibtan bi kowanne dole ne a bi shi. Lafazin ma yana cin alfazi na umum. An ce ma ai duk abin da Allah ya saukar. Manzala ce ala inni utitum qur'an wa mithluhu ma'a, an bani qur'ani da kwatankwacin sa, shine sunna. Wala tattabi'u min dunihi awliya, kada ku bi wani koma bayansa. Wannan damir min dunihi ay dunillah, kada ku bi wani wanda ba Allah ba, ku riƙe wasu a matsayin awliya, a majibinta al'amuran wanda za su dinga sa muku dokoki, suna sa muku shari'o'i kuma bayan abin da Allah ya ainihin saukar. Qalilan ma tadhakkarun, Allah ce kaɗan ne ƙwarai kuke wa'azantuwa, kuke faɗakuwa da abin da ake gaya muku. Na'am, sai Allah ce
وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إلا
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kam min qaryatin, da yawa akwai alƙaryoyi, garuruwa. Kam ɗin nan khabariya ce, ai kathir min qarya, da yawa an samu garuruwa ahlaknaha, wanda muka halaka su. Wasu ka ce ma'ana ai aradna ihlakaha, mun yi nufin halaka su saboda saban da suka yi. Da Allah ya nufi ya halaka su, faja'aha ba'suna bayatan, sai azabar mu ta zo musu da daddare suna cikin bacci, ba su zata ba, kawai azaba ta afko musu cikin dare. Aw hum qa'ilun, ko kuma suna baccin rana, shine qa'ilun, suna yin qailula. Akwai mutanen da Allah ya tashi halaka su cikin dare azaba ta rubuto musu, kamar mutanen Annabi Lut. Falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud. Su da daddare ne Allah ya sauka musu da azaba. Akwai kuma wanda da rana ne suna cikin bacci na rana, lokacin da kowa ya gaji yana ɗan hutawa na hutun rana, su ma azaba ta rubuto musu, kamar mutanen Shu'aib. Abin da ake nufi dai, azabar Allah takan faɗo wa mutane cikin gafala lokacin da ba su auka ba, ba su ɗauka azaba za ta zo ba, sai ta zo musu. Saboda kada mutum ya ɗaruɗu da ainihin yana ganin shi lafiya kalau, yana ganin shi cikin hutu, domin azabar Allah takan zo kai tsaye ne. In ta zo kuma ba mai iya tunkuɗe ta, kamar yadda ce afa amina ahlul qura ayyatihum ba'suna bayatan wa hum na'imun, aw amina ahlul qura ayyatihum ba'suna duhan wa hum yal'abun, afa amina alladhina makaru sayyi'ati an yaksifa Allahu bihim al-ard aw ya'khudhahum an yaksifa Allahu bihim al-ard aw ya'tiyahum al-'adhabu wa hum la yash'urun aw ya'khudhahum fi taqallubihim fama hum bimu'jizin. Mana duk wani kaiwa da kowa da mutum yake yi, akwai yiwuwar azaba ta zo masa. Mutum bai da tabbas ƙasa ba ta iya rubutawa ya faɗa. Haka taqallub, mutum ya hau mota, ya hau jirgi, tafiye-tafiye, dukkan wurare ne wanda in Allah ya ga dama sai ya sanya azaba a ciki. So daga ɗan adam bai kamata ya ruɗu da lafiyarsa ba, a koda yaushe azabar Allah za ta iya afko musu. Allah kiyaye mu. Ya ce fa ma kana da'awahum idh ja'ahum ba'suna, lokacin da azabar mu ta zo musu, to ba komai suka faɗa ba, shine da'awahu, ba abin da suka faɗa illa an qalu inna kunna zalimin, face abin da suka faɗa suka ce lalle mu mun kasance azzalimai, kamar da ke cewa wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qauman akharin falamma ahassu ba'sana idahum minha yarkudun la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'alun qalu ya waylana inna kunna zalimin fama zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Saboda duk wanda za a halaka, kafin a halaka su sai sun yadda cewa lallai sun cancanci a halaka su ɗin. A lokacin da azabar ta taso, za su ta ainihin sambatu suna cewa lallai mun zalunci kanmu, mun yi zalunci, an turo mana annabawa mun ƙi gaskata su, mun ƙaryata su, an ce mu bauta ma Allah mun ƙi bauta musu. Suna wannan sambatin, azabar za ta ainihin halaka su. Ba wanda za a halaka yana jin cewa fa shi an zalunce shi. A kowa za a halaka shi ne yana jin cewa fa lallai shi azzalimi ne a nan duniya. Haka a lahira shi ma ba wanda zai shiga wuta yana jin haushin wani. Duk wanda zai shiga wuta zai shiga wuta ne yana jin haushin kansa. Fa'tarafu bi dhanbihim fasuqan li ashabis sa'ir wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Daga ji suna cewa ai da mun ji maganar da aka faɗa mana, da mun hankalci abin da aka faɗa mana, da ba mu zama yan wuta ba. Allah ce sun tabbatar da laifinsu. To ba wanda zai shiga wuta yana jin cewa ba shi an zalunce shi. Haka a nan duniya al'ummomin da aka halaka ba wanda aka halaka suna jin cewa an zalunce su. Shine ma'anar fa makana da'awahum idh ja'ahum basuna illa an qalu inna kunna zalimin. Ba abin da suka faɗa lokacin da azaba ta zo musu face cewa suka yi lallai mu mun kasance azzalimai ne. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce mi
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Na'am.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا
Allah subhanahu wa ta'ala ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin. Lallai za mu tambayi alladhina ursila ilaihim, wanda muka aika musu manzanni, za mu tambaye su. Wala nas'alanna al-mursalin, kuma su ma manzannin za mu tambaye su. Allah ya da rantsuwa ya kawo nuna tauki, wanda jawabi ne kaman wallahi la nas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya yi rantsuwa cewa lallai duk wanda aka aiko musu da manzanni, Allah ce sai mun tambaye su. Wala nas'alanna al-mursalin, aka su ma manzannin za a tambaye su. Su manzanni za a tambaye su ma za ujibtum ko yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu ma za ujibtum. Ran da Allah zai tara manzanni sai ya tambaye su ya ce wace amsa aka ba ku da kuka je kuka yi wa'azi, wani amsa mutanen ku suka ba ku? Shine ma'anar tambayar da za a musu. Su kuma al'umma za a tambaye su ma za ajabtumul mursalin, wace amsa kuka bai wa manzanni? Ina fata an gane. To shine ma'anan tambayar da za a manzanni, ma za ujibtum. Su kuma mutanen su ma za ajabtumul mursalin, wace amsa kuka ba manzanni? Ayoyi da dama sun zo suna nuna cewa lallai za a yi tambaya. Allah ce fa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Allah ya rantsuwa da kansa ya ce lallai sai mun tambaye su gaba ɗaya game da abin da suke aikatawa. Ya ce waqifuhum innahum mas'ulun, ku tsayar da su, lallai su wanda za a tambaya ne. To amma akwai ayoyin da kuma suke nuna cewa ba za a yi tambayar ba, kamar da yake cewa wala yusalu an dhunubihim almujrimun, ba za a tambayi mujrimai daga laifinsu game da laifinsu. A wata ayar yake cewa fa yawma idhin la yusalu an dhanbihi insun wala jan. Ran tashar kiyama ba wani aljani ko mutum da za a tambaye shi laifinsa, mana kowa an san laifin shi an rubuta, ba a buƙatar tambaya. To shine malamai suka ce me taya za mu haɗa tsakanin ayoyin da suke cewa za a yi tambaya da kuma ayoyin da suke cewa ba za a yi tambaya ba? To malamai sun ba da amsoshi kamar haka. Na farko suka ce akwai abubuwan da za a tambaya, akwai kuma abubuwan da ba a tambaya. Domin ayar ma ya ce wala yus'alu an dhunubihimul mujrimun, mujrimai ba za a tambaye su game da zunubai ba. Mana idan mutum kafiri ne, tambayar kawai da za a mai, shin me ka ba, wace amsa kuka ba manzanni akan manzanci da kuma tauhidi? Da an musu wannan tambayar suka tabbatar sun ƙaryata manzanni, kazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay, ko suka ce mun ƙaryata ne, mun ce Allah bai saukar da komai ba. To da kafiri ya yadda cewa ya ƙaryata, to ba za a ƙara mai wata tambaya kuma kan ƙananan sauran laifukan da yi ba. Shine wala yusalu an dhanbihi insun wala jan. Ba wani tambayar da za a mai, ya yadda cewa shi kafiri ne shikenan, ba za a tsaya ana tambayar shi kuma to me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, tunda dai kafiri ne kawai sai wuta. Ina fata an gane. So ka tambayar da za a yi akan asalin tauhidi da kuma asalin gazgata manzanni, tambayar da za a yi kenan. Ina fata an gane. Abinda ba za a tambaya ba ga wanda ya tabbata cewa kafiri ne, ba za a tambaye shi laifuffukansa ba bayan ya tabbata shi kafiri ne. Wasu malamai suka ce tambaya ta kasu gida biyu, akwai hal fa'alta, akwai lima fa'alta. Akwai tambaya ta shin kayi kaza, akwai kuma tambayar da za a ce dan me kai kaza. To inda aka ce wala yusalu an dhunubihimul mujrimun, ba za a tambaye mujrimai game da laifuffukansu ba, mana ba za a ce musu hal fa'altum ba, ba za musu tambaya ta kun yi ko ba ku yi ba, domin gashi na an rubuta a takaddunsu, ga hannayensu sun musu shaida. So ba za a yi tambayar cewa kayi kaza ko baka kaza ba, sai dai a ce saboda me kai kaza. Yanzu tuhuma ta riga ta tabbata, kamar a kotu ne, kaga ana matakin kayi ko baka yi ba da saura kenan, amma za an tabbatar kayi din, so ake kai bayanin me yasa kai. Kaga kamar tambaya ce ta kunyatawa, ta kurustawa, a ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, gashi nan a rubuce, gashi kuma hannayenka da gabanka sun ba da shaida, to me yasa kai? To lalle wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne a tsayar da mutum a gaban Allah ana cewa me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza. Wannan shi ake cewa munaqasha. Shine manzo ake cewa man nuqisha hisab udhib, duk wanda aka mai munaqasha wajen hisabi to lalle fa za a mai azaba. Sai aka tambaye shi, to ai Allah ce fa sawfa yuhasabu hisaban yasira, wanda aka ba littafin shi a hannun dama Za a mai hisabi mai sauƙi. To ya hisabi mai sauƙi yake? Sai manzo Allah ce fa zalikal ard. Hisabi mai sauƙi shine a dinga tallata ma, a dinga bujiro ma da ayyukanka ba tare da an tambaye ka lima fa'alta. Eh, wani za a ce mai ko kai kaza na yi, kai kaza na yi, kai kaza na yi, kai kaza, ana ce ma kai kaza, ana tabbatar ma da laifin. To ana gamawa, idan mutum mumini ne, to ba za kuma a ce mai dan me kai ba, domin da an ce mutum dan me, to shikenan wahala ta zo. Ina fata gane. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce to satartuha alayka fid dunya, wannan laifukan da kai gaba ɗaya a duniya na rufa ma asiri, ba wanda ya sani. Wa ana aghfiruha lakal yau, to yau ma zan gafarta ma. Shine ma'anan gafara kenan. Kawai sai dai ai shela, mala'ika sai ya shela ya ce to wani an gama mai hisabi kuma ya ci nasara, sai aljanna. Ba wanda ya san yadda aka yi. To wannan shine hisaban yasira, mana bujuro da laifukanka ba za a tambaye ka me yasa kai ba. Amma munakasha shine a dinga ce ma to me yasa kai kaza, a baka dama, a baka isasshen lokaci kai bayani. To duk wanda ake tambaye shi me yasa yayi kaza, me yasa yayi kaza, to wannan shine zai halaka. Don ba wanda zai iya bayani ingantacce wanda zai gamsar da me yasa yayi kaza, ba wanda yake da hujja. To shine ma'anar inda aka ce ba za a yi tambaya ba, ma'ana su kafirai ba za a tambaye su sun yi ko ba su yi ba, ba za a tambaye su sun yi ko ba su yi ba, a'a za a tambaye su ne me yasa suka yi. Ina fata an gane. Sai magana ta uku, malaman suka ce ranar tashar kiyama akwai zango zango, kamar yadda muka sha bayani. Akwai gurin da in an zo ba a tambaya, akwai kuma gurin da in an zo ana mene, ana tambaya, kamar yadda muka yi magana kan gani ko da kuma bin ikirari. Akwai gurin da kafiri da mujrimai ba sa gani, akwai gurin da kuma suke gani. Haka akwai gurin da zai zamanto mutum zai yi ƙarya ya ce wallahi bai yi laifi ba, akwai gurin da kuma yake da ya laifi. To haka ita ma tambayar, akwai inda an zo ba magana tambaya, akwai inda an zo kuma ana tambaya. To amma dai Allah subhanahu wataala ce lallai sai ya tambayi kowa game da ayyukansa. Daga cikin abin da ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam ba zai gushe ba sai an mai tambaya. Akwai abubuwa guda huɗu. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an tambayi mutum game da umrahu fi ma afnahu, shekarun da Allah ya ba mutum. Nawa shekara ka nawa kai a duniya? Shekara 60. To ina suka kare? Me da kai, me da me kai har shekara 60 suka kare? Ina da ina ka je? To kaga dai inda zaka je sai ka tanaji amsa. Wannan gurin yana cikin gurin da Allah ke so a je. Wannan shekarun da Allah ya baka, kwanaki da watanni, za a tambaye ka ina ka karar da lokacinka. An gane ko? Sannan an jismihi fi ma ablahu, jikin da Allah ya ba mutum za a tambaye shi a ina ya tsufar da shi. Da kai mai ƙarfi ne, to ya aka yi ka tsufa? Wani aiki da wani aiki kai har ka tsufa? To akwai wata tambayar. Sannan za a tambaye mutum daga dukiyarsa, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu. Za a tambaye mutum ina ya nemo dukiyarsa, sannan kuma ina ya kashe su. Wannan tambayoyi ne masu wahala, musamman dukiya, a ce kowanne sai ka bayanin yadda aka yi ka neme su, naira naira, kwandala kwandala, ga inda na samu kaza, ga inda na samu kaza. Bayan kuma ka samu, to ya aka kashe shi? Ko da ka samu ta hanyar halal, to kuma ana so ka kashe kuma ta hanyar da Allah ya halatta. Sai Allah ya ce me?
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Allah ce falana qussanna alaihim bi'ilm, lalle za mu kissanta musu, za mu ba su labarin ayyukan da suka yi, bi ilmin, da ilimi. Mana duk abin da kai sai an baka labarin shi. Ranar kaza kai kaza, ranar kaza kai kaza, duk ayyukanka bi ilmin, kuma zaka ji yanda abin yake, haka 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 ake ba da labari. Allah ce wa ma kunna ghaibin, dama ba mu taba zama wanda ba sa nan ba. Duk abin da kai to ba kai kadai ba ne a gurin, akwai mala'iku suna tare da kai, sannan kuma Allah yana tare da kai da jinsa da ganinka. So ka duk sanda mutum ya shiga lungu ya daina jin cewa shi kadai ne. Mutum ya dinga cewa yana jin shi kadai ne, wannan raunin imani ne. Duk inda kake ka dinga jin cewa Allah na ganin ka kuma mala'iku suna tare da kai. Izini manan wa ma kunna ghaibin, duk aikin da kuka yi daman ba ku yi su a inda ba ma nan. Mana ilimin Allah yana ko ina, sannan kuma duk inda zaka shiga mala'ikun Allah suna tare da kai. Sai Allah ya ce me?
والوزن يومئذ الحق. فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Na'am.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم. فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wal waznu, aw na ayyuka, waznul a'mal, ay auna ayyuka, yawma idin, a wannan ranar, alhaq, abu ne na gaskiya, lallai zai faru, za a auna ayyukan mutane. Faman thaqulat mawazin, duk wanda ma'aunansa ko ma'aunansa suka yi nauyi, mawazin jam'u ne na mizan, to duk wanda mizanin sa yi nauyi, abin da ke sa ko ya nauyi, yayi nauyi ta ɓangaren ayyukan alkhairi, fa ulaika humul muflihun, lalle waɗancan su ne suka samu babban rabo. Wa man khaffat mawazin, wanda kuma mizaninsa ko ma'aunansa ya zama yayi fake-fake, bai yi nauyi ba saboda rashin ayyuka na alkhairi masu yawa, ulaika alladhina khasiru anfusahum, to waɗancan su ne suka yi asarar kawunansu. Babu asara kamar a auna ayyukanka a samu ba su yi nauyi ba, bima kanu bi ayatina yuzlimun, saboda abin da suka yi na zalunci game da ayoyin suka karyata su. Wannan mas'ala ta alwazn yana cikin abubuwan da za su faru ranar tashin alkiyama. Daman kamar da malamai na sunna suke faɗa na aqida cewa an ce al-imanu bil yawmil akhir, imani da ranar tashin alkiyama shine al-imanu bil ba'th ba'da al-maut wa bil hisabi wal jannati wan nar wa bi kulli ma akhbara Allah bihi aw akhbara bihi rasuluhu mimma yaqa'u ba'da al-maut. Imani da ranar tashin alkiyama shine kai imani da cewa bayan an mutu za a tashi. In an mutu to akwai ran da kuma za a tashi. Wannan ranar ita ce ranar tashi alkiyama. Kuma an tashi akwai aljanna, akwai wuta, akwai kuma hisabi. Sannan kuma kai imani da duk abin da Allah ya ba da labari ko manzo Allah ya ba da labari cikin abin da zai faru bayan an mutu. To akwai abubuwan da za su faru kaman ba da takaddu, kaman alhaut, kaman kuma mizani, kaman sirat. Daga cikin abin da ya zama wajibi kai imani da shi akwai wannan mizani. Za a kawo ayyukan mutane aka a sa akan sikeli, wanda sikelin yana da kiffatani wa lisanan, yana da harsa guda biyu, kaman dai irin sikeli na duniya. Bangare ɗaya za a sa ayyukan alkhairi, ɓangare ɗaya kuma za a sa ayyukan sharri. To Allah ya ce duk wanda ayyukan alkhairin shi suka fi rinjaye to mizanin shi yayi nauyi kenan. Faman thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk wanda mizanin sa yayi nauyi to zai samu rayuwa wadda zai yarda da ita. Wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Amma duk wanda mizanin sa ya zama bai nauyi to ya sani cewa wanda za ta tattaro shi ta rungume shi kaman mahaifiya ita ce hawiya. Me hawiya? Yace narun wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Saboda ka wajibi ne mu dinga tunanin shin me za mu saboda mizanin mu ya nauyi. Dukkan ayyukan alkhairi sukan sa mizani ya nauyi, amma akwai wasu ayyuka da manzo Allah ya nasanta cewa sukan nauye mizani kuma suna da sauƙi. Kamar faɗin manzo Allah ya ce kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani fil mizan habibatani ila arrahman, ko subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Akwai wasu kalmomi guda biyu suna da saukin faɗi a baki, sannan kuma suna da ainihin nauyi, subhanallahi alazim. Kaga wannan an baka sata amsa, an gaya ma za a yi awo, kuma awon nan ana son mizanin ka yi nauyi. To bayan tauhidi da sallah da azumi akwai yawan ambatan Allah yana sa mizani ya nauyi. Ahlus sunna gaba ɗayansu sun yi tafi akan cewa wannan mizanin da ake magana mizani ne na hakika, an gane ko? Amma mu'tazilawa da wasu da suke kama da su sai suka ce a'a, ba buƙatar mizani ai.
Ai ana maganar mizani a duniya ne wajen mai awo ko mai sai da nama, shine yake buƙatar mizani, domin shi bai da ilimi, in ya tara shinkafa ko nama bai san nauyinta ba, dole sai ya ɗaura sannan ya gara nauyi. Amma Allah masani gwani bai buƙatar mizani. Sai suka ce to da aka ce mizani ana nufin adalci, za a yi adalci kuru-kuru, kowa ya ga an yi adalci kamar yadda ake awo a duniya. Sai suka mai mizanin tawili bila mujib, sun mai tawili sun karkatar da ma'anarsa ba tare da ana buƙatar haka ba. Ƙa'ida ta Ahlus sunna shine duk wani lafazi da ya zo a Qur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ana san ka bashi yanda yake, ka bashi fassara ga a zahirinsa, ba su ka karkatar da shi. Wannan shi ake ce mata tahrifi. In dai ba akwai wata ƙarina mai ƙarfi da take nuna cewa zahiruhu ghairu murad, zahirinsa ba shi ake nufi ba. In babu wannan ƙarina to al'aslu shine hamlul lafzi ala zahiri ko kuma ala al-haqiqa. Domin da abin da za ka kawo ana ce mai majaz, shi kuma majazi bai yiwuwa sai in akwai ƙarina ko ma'a qarinatin ma'ni'atin min iradati al-ma'na al-haqiqi. Yawa, in babu qarina to zahiri shine wajibi, kuma zahiri shine ma ya tabadaru ila zihin, abin da ke fara zuwa ƙwaƙwalwa. Da an ce mizani, me yake zuwa kwakwalwarka? Shine mizanin da ka sani ko? To shi sa duk wanda yayi wannan tawilin to ya fada cikin bid'a ta mu'tazilawa wajen tawilin abin da bai dace da hankalinsu ba, su da hankali suke amfani. Malai suka ce lallai mizani ne hakika. Daga cikin amfanin wannan mizanin akwai bayyana adalci na Allah. Allah subhanahu wataala yana so ya bayyana adalci, kowa ya tabbatar cewa ba wanda ya zalunce shi, ba a zalunce shi ba. Isa Allah subhanahu wataala ya ainihin kawo mizani. In ba dan haka ba ma, ai Allah subhanahu wataala bai buƙatar ma ya turo mala'iku su rubutu ko? Da kayi aiki Allah ya san kayi aiki. Amma saboda adalcin Allah ya kuma tabbatar da adalcinsa ya bayyana ga kowa, sai ya turo mala'iku, mala'ikun su rubuta. Duk da Allah ya san za ka yi, kafin kai ma ya san za ka yi, amma kuma sai a ce a rubuta. Sannan an rubuta din kuma ran tashar kiyama sai a sa hannunka yi magana. Saboda haka malamai suka ce mizani ne na hakika. To sai dai me za a auna ran tashin alkiyama? In an ji tashin alkiyama me za a auna? Aiki za a auna ko me? Wasu suka ce eh, aiki za a auna. Za a ɗauko sallarka farko, imaninka da sallarka da azuminka da zakkarka a ɗaura. To sai aka ce to ai sallah da azumi da zakka ba wani abu ne ba ne da muke gani kamar kaya, ko ba ka ba ne? Yanzu sallah in kayi, ai ba ka taba ganin sallarka ba, ba ka taba ganin azuminka ba, domin ba kaya ba ne kake tarawa. Balantana ce ran tashin kiyama za a auna. Wani suka ce tabbas asalin ayyukanka ba kaya ba ne, amma ran tashin kiyama Allah da hikimarsa da kuma ikonsa zai mai da shi kaya din. Za a tara sallarka guri guda a ce ga sallarka nan, a tara azuminka gashi nan, a tara zakkarka gashi nan, sai a mai da su kaya. A nan duniya ba kaya ba ne, amma ran tashar kiyama za su zama mene? Za su zama kaya. Kamar yadda ya tabbata cewa ranar tashar kiyama da Bakara da Ali Imrana za su zo ranar tashar kiyama kamar manya-manyan tsuntsaye masu manyan fuka-fukai, ko kuma kamar giragizai, suna ainihin kariya ga wanda ya haddace su, da Bakara da Ali Imrana. Kaga asalin Bakara da Ali Imrana ba ana nufin ainihin Bakaran ba, domin wannan maganar Allah ce ko? Maganar Allah kuma siffa Allah ce. Ana nufin ladar karatun Bakara. Duk wanda ya haddace suratul Bakara, ya haddace suratul Ali Imrana, kuma yana karanta su, yana aiki da su, to ran tashar kiyama shi yana da lema kenan. Kawai sai ga Bakara da Ali Imrana sun zo sun zama mai lauyoyi. Da an ce me yasa kai kaza, sai Bakara ta ba da amsa. Shi ba zai ce komai ba. Kaga wannan Allah da ikonsa zai mai da ladar karatunka ya zama kaman tsuntsu ko kuma kaman girgije. Haka hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi ma'abocin Qur'ani ran tashar kiyama zai ga Qur'anin ya zo cikin surar matashi kyakkyawa, sai ce waye kai? Yace anal qur'an alladhi ashartu laylaka wa azma'tu naharaka. Ni ne Qur'anin da na hana daranka bacci, mana na hana ka bacci da daddare saboda tashi ka karanta ni. Ni ne Qur'anin da na saka ji kishi da rana saboda azumi. Kaga Qur'ani asali magana Allah ne, amma na nufin ladan karatun Qur'ani. Ina fata an gane, Allah zai bashi sura ta mutum. Haka ya zo a hadisi, idan an sa mutum kabari, idan mumini ne, zai ga wani matashi fi surati shab, a cikin sura ta matashi mai kyau.
Ya da kanshi mai kyau zai shigo kabarinsa. Yace kai kuma wane ne? Fa inna wajhuka, fa inna wajhaka wajhu alladhi yati bi khair. Daga nan fuskarka fuskar mai kawo labarin alkhairi ne. Sai ce ana amaluka salih, ni ne aikinka na ƙwarai. Saboda yau zan taya ka ainihin wannan zaman da kewa. Kaga aiki na ƙwarai an mai da shi sura kyakkyawa ko? Haka kafiri ko munafiki ko mujrimi ko fasiki shi ma ya shiga kabari sai ga wani ya zo mai baki kirin cikin mummunar sura mai ban tsoro, ya ce kai kuma wane ne, me kawo ka? Da ganinka babu alkhairi ta dare. Ya ce ƙwarai ko babu alkhairi, ana amaluka sayyi, ni ne mummunan ayyukanka ka tara ni. Saboda haka ba abin mamaki ba ne dan an ce aikin da muke yau ba jiki ba ne wanda ake iya gani, balantana ce za a auna. Ranar tashar kiyama Allah zai mai da shi jiki wanda za a iya gani kuma a mini a auna. Shine asalin abin da za a auna. Yasa manzala ce walhamdulillahi tamla'ul mizan. Ko in ka ce alhamdulillahi to nauyinta yana cika mizani. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard. Kaga akwai ayyukan da aka nuna suna da nauyi a mizani. Al-asl shine aikin za a mai da shi jiki da za a auna. Akwai hadisin da yake nuna cewa takaddar aiki za a auna. Mana sahaiful a'mal, takaddun da aka rubuta ayyukan, domin duk aikin da kai ana rubutawa a takarda. Malamai sukan kawo hadisin sahibul bitaqa wanda Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Ibn Majah wal Hakim wal Baihaqi wa Ibn Mardawayhi daga Abdullahi dan Amru cewa ran tashar kiyama yusahu bi rajul, za a yi kuwa a kira wani mutum. Mun san ana hisabi, in an tashi kiran mutum za a yi kowa sai ya ji. Akwai bayan da akwai wanda ake musu hisabi a ɓoye, ma'anan a sirrance sai dai kawai a ji an gama musu sai aljanna. Amma wani za a mai hisabi sai an yi kuwa kowa sai ya ji cewa to za a ma wani hisabi. Kuma in an gama a ce to an gama, ga kuma yadda mutum ya nufa. Allah kiyaye mu. Saboda ya ce za a kira wani mutum ala ru'usil khalaiq yawm al-qiyamah, a tsakiyar halittu gaba ɗaya, a ce ya zo a mai hisabi. Fa yunsharu lahu 99 sijillan, sai a buɗe mai takaddu na ayyukan da yayi guda 99, kowane takadda iya ganinka, kuma takaddun na 99 kowanne cike yake da laifuffuka. To sai a ce mai kana musu azalamaka katabati alhafizun, mala'ikuna masu rubutu sun zalunce ka ne, sun ƙara ma abin da baka yi ba? Fa yaqulu la ya rab, ya ce a duk abin da aka rubuta na yi laifi na ne. Afalaka udhrun aw hasana, to yanzu za a yi awo, kana da wani uzuri da yasa kai laifin nan, ko ku kana da wani kyakkyawan aiki da za a gwada, domin za a auna su ne, to ka kawo wani aiki kyakkyawa a gwada. Sai tsoro ya kama shi, ci shi bai mai komai ba na alkhairi, bai da komai. Sai a ce a inna laka indana hasana, kana da wani kyakkyawan aiki, la zulma alayka yau, yau ba za a zalunce ka ba. Fa yukhriju lahu bitaqa, sai a fito mai da wani dan kati. Wannan katin abin da ke ciki, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ce ga kyakkyawan aikin ka kenan. Sai a ce to yanzu ka shirya za a yi awo tsakanin wannan bitaka, wannan katin da kuma wannan takaddun guda 99, kowanne iya ganin ka. Sai ce ya Allah, ya ba sai an gwada ba, wannan da gani kawai magana ta kare. Eh, ma hadhihi albitaqa ma hadhihi sijillat, ya za'i ma a gwada wannan katin ƙwaya ɗaya tare da wannan takaddun guda 99? Sai aka ce a bari dai a gwada, innaka la tuzlim, ba za a zalunce ka, bari a gwada. Fatu da usijillatu fi kiffa, manzala ce sai a sa takaddun nan gaba ɗaya him a gefe ɗaya na mizani, ga sunan iya ganin ka. Wal bitaqatu fi kiffa, ita ma wannan bitaqa din da la ilaha illallah sai a sa ta a gefe ɗaya ɓangaren ayyukan alkhairi ko. Manzala ce fatashat sijillat wa thaqulatul bitaqa, kawai ana sawa sai a ga takaddun nan su tashat, sun yi fake-fake babu nauyi. Wa thaqulatul bitaqa, ita kuma wannan takaddun sai ta yi nauyi, sai ta rinjaye wancan. Saboda mene? Saboda girman la ilaha illallah. So ka la ilaha illallah tana da ƙarfi, ba kowane laifi ba ne zai iya fito na fito da la ilaha illallah mata murƙushe shi ba, saboda nauyin ta. Manzo Allah sallallahu yana cewa cikin hadisul Hakim, lokacin da Annabi Musa ya tambayi manzon ya tambayi Allah subhanahu wataala cewa ya Allah ya bashi wani zikiri, wata addu'a da zai dinga yi. Sai Allah ce qul la ilaha illallah, ka je ka ta cewa la ilaha illallah. Sai ce kullu ibadika yaquluna la ilaha illallah. Wannan ai kowa yana faɗa, irin dai al'adar mu ta mun san addu'a mai wahala ko wani sirrin maktum da ba wanda ya sani duk duniya.
To sai Annabi Musa ke ganin la ilaha illallah kowa ya sani, shi yana so a keɓance shi da wani zikiri ne khas, keɓantacce wanda ba wanda ya sani. Sai Allah ya ce mai da a ce sammai guda bakwai da abin da ke cikin su banda Allah, da ƙasai guda bakwai da duk abin da ke cikin su fi kiffa, za a sa su a gefe ɗaya, wa la ilaha illallah fi kiffa, a kawo la ilaha illallah a gefe ɗaya, ya ce malat bihinna aw rajahat bihinna la ilaha illallah, da sai la ilaha illallah ta rinjaye su tafi su ƙarfi. Wannan ana nuna ma mahimmancin tauhidi ingantacce, tauhidin da babu gauraye da shirka. In dai mutum ya mutu da tauhidi mai ƙarfi, to yana cikin abubuwa da suke ƙona ko kuma haɗi ya duk wani zunubi su rinjaye shi. To amma wannan bawan Allah, Allah ya nuna mai falalarsa ne, ba wai ana nuna cewa duk yawan laifin mai la ilaha illallah ba zai shiga aljanna direct. Abin da ake nuna cewa ƙarfin tauhidi wani zai iya rinjayen laifi ko mun yawansa. Shine ma'anar law ataitani bi qurabil ardi khati'a thumma laqitani la tushrik bi shay'a la ataituka bi qurabiha maghfira. Wannan gafara Allah ce ta sa wannan la ilaha illallah ta rinjaye. Saboda mu Allah ya ce ko da zaka zo da ainihin laifi cikin duniya, cikin ƙasa, in dai babu shirka a ciki, kana da tauhidi mai kyau, to Allah ya ce sai ya gafarta ma kuma ba zai damu ba. To a shahid nan kun ga me aka auna? Takarda aka auna ko? Mana takaddun da aka yi rubutu su aka auna. To yasa wasu malamai suka ce ran tashar kiyama in za a yi awo to za a auna tasahaiful a'mal, dogaro da wannan hadisi. Wasu kuma suka ce yuzanu sahibul amal, ai shi mutum za a ɗauka a daura kan mizani a ga zai yi nauyi ko ba zai yi nauyi ba. Saboda hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yu'ta yawmal qiyama bir rajul samin al-azim yawmal qiyama, za ka kawo mutum ƙato mai kiba ranar tashar kiyama, amma sa shi a mizani fala yaznu inda Allah janaha ba'uda, bai kai nauyin fuffuken sauro ba. Gashi dai ɗime mai ƙato, amma saboda babu imani ya zama holoko, sai a sa shi kan mizani sai ya zama babu nauyi. Sai ya ce iqra'u in shi'tum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. To yasa wasu ka ce ashe kai ma za a iya auna ka. Haka ya zo cikin manaqib Abdullahi dan Mas'ud, cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito cewa wata na Abdullahi dan Mas'ud yana kan bishiya, sai bishiyar sai ainihin iska ta yaya ƙaurinsa, sai sabai suka ga ƙaurinsa ɗan ƙarami, da yake shi mutum ne gajere ɗan ƙarami, sai suka ƙaurinsa ɗan ƙarami, sai suka yi dariya. Sai manzo Allah ce ata'jabuna min dikkati saqaihi, kuna mamakin sirantar ƙaurin Abdullahi dan Mas'ud? Wallazi nafsi biyadihi, ya ce ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, lahuma fil mizani afqalu min Uhud. Wannan ƙaurukan guda biyu idan aka sa su akan mizani sai sun fi dutsen Uhud nauyi. Kaga shi ma dan Mas'ud za a auna shi kenan. Gashi dan ƙarami amma kuma ga nauyin imani, ga nauyin Qur'ani, ga nauyin ilimi, ga nauyin ainihin kasancewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yasa wasu ka ce ashe za a iya ɗaukar mutum ma a jefa kan mizanin ajiya ya nauyin sa yake. Ina fata gane. To a cikin wayannan maganganun guda uku, wanne ne farin jaye? Aiki za a auna ko takaddun aiki ko sahibul amal? Malamai da dama sukan ce al-asl aiki za a auna, wannan shine asali. Amma a cikin mutane akwai wanda za a auna takaddunsu saboda wasu dalilai, ko dai dan Allah ya nuna musu falalarsa da rahamarsa da gafararsa. Haka akwai wanda za a auna su su karan kansu su ma saboda dalili, sai zama dalilin auna takarda khas ne, ya keɓanci wasu mutane ne. Haka dalilin auna mutum shi karan kanshi shi ma khas ne, ya keɓanci wasu mutane. Amma al'adilla al'amma suna nuna cewa asali abin da za a auna shine ayyuka. Ina fata an gane. So wani ya cin abin da ya zama wajibi kai imani da shi, kuma amfanin imani da shi shine kullum ka dinga ƙoƙarin yin ayyukan da mizanin ka zai yi nauyi. Ka dinga ƙoƙarin duk inda aka ce ga wani aiki na alkhairi ka aikata, kana ne tabewa daga nauyin mizanin ko rashin nauyinsa. Allah ce faman saqulat mizan faman saqulat mawazinuhu fa ulaika hum muflihun. Wanda mizanin shi nauyi ya ci nasara. Waman kaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Wanda mizanin sa bai nauyi ba to lallai sun yi asara. Shi yasa aka ce yana cikin gurin da an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi ma ruya anhu, shin akwai wanda zai tuna wani ranar tashin alkiyama? Da zai iya tunawa da ubansa ko uba ya tuna da ɗansa? Yace amma gurare uku ba mai tunawa da kowa. A guri uku ba wanda zai tuna da wani. Guri na farko sanda ake mika takardu na aiki, Wasu ana ba su ta dama, wasu ana ba su ta hagu. To a lokacin ba wanda zai tunanin yawa ne, wani hali yake ciki, burin shi kawai ya ga takardar shi ta faɗo mai ta hannun dama. Ce guri na biyu, a lokacin da aka kafa mizani ana awon kaya, a lokacin ba wanda zai tuno wani, zai tuna da wani a duniya, ba ruwan shi da kowa, ta kan shi kawai yake. Guri na uku, a lokacin da aka hau kan siraɗi ana wucewa, wasu suna fadawa, wasu suna wucewa, wasu suna rarrafe, wasu suna gudu, wasu suna jan gindi. A wannan lokacin ma duk duniya ba wanda zai tuna wani, sai mutum ya tsallake siraɗi. Allah ya ba mu ikon tsallakewa. Sai Allah ya ce mi.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Na'am.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم.
Na'am.
ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walaqad makkannakum fil ard. Haƙiƙa mun ba ku dama a ban ƙasa, mun tabbatar da ku a ban ƙasa, ay ja'alna lakum fiha makanan wa qararan, mun ba ku gurin zama da matabbata, aw mallaknakum fiha, mun mallaka muku ƙasa, wa qadarnakum ala tasarruf fiha, mun ba ku ikon tasarrufi a ban ƙasa. Yanzu ƙasar nan zaka dan adam yana yin abin da ya ga dama da ita. Zai gina gida, kaga an yi rami, an yi gida mai tsawo, kuma ƙasar ta riƙe gidan, ko ba ka ba ne? In ba dan Allah ya ba da dama ba za ka irin wannan ginin. Kaga an yi noma a ban ƙasa, an yi abubuwa iri-iri, an yi hanyoyi. Duk wannan Allah ne ya tabbatar da mu kuma ya ba mu dama. Da ya sanya ƙasar kullun girgiji take, tana motsawa, ba wanda zai iya gini. To wannan ni'ima ta Allah da rahama ta Allah shine ya tabbatar da ɗan adam a ban ƙasa. Duk wasu amfani na ban ƙasa za ga ɗan adam yana amfani da shi ya more rayuwarsa. Waja'alna lakum fiha ma'aish, kuma mun sanya muku ababen rayuwa. Duk abin da kuke buƙata na rayuwa yana cikin ƙasa. Daga abincin da za ku ci daga ƙasa ke fitowa, duk wani nau'i na tsiro da ku da dabbobinku, duk abin da kuke buƙata na abinci a ƙasa yake. Kaga ma'aish kenan. Abin da za ku sha na ruwa shi ma a ƙasa kuke haƙosa, a ƙasa ake fito da ruwa, ko rijiya ko kuma ƙoramai. Bayan sama ta yi ruwa, ita kuma ƙasa sai ta riƙe ruwan, sai zama kuna amfani da shi a hankali. Shine ma'aish. Haka ga ma'adin, ga ma'adanai iri-iri. Yanzu duk ƙasashen duniya za ka ga suna titiwa, suna alfahari cewa suna da ma'adanai. Wasu ce suna da man fetur, wasu ce suna da gas, wasu ce suna da zinari ko azurfa. Duk wannan fa ba wai su suka halitta ba, a'a, haka suka wayi gari suka buɗe ido suka cewa suna da shi. Allah ne ya ainihin ya tanajin wayannan abubuwan masu tsada, kuma gashi kullum kwasa ake, amma ba sa karewa. Yanzu kullum gangan man fetur ɗin da ake haƙowa a duniya ba ƙaramin yawa gare ta ba, saboda yadda mutane suke shan man fetur, a kunna injina, a kunna motoci, a kunna kaza, gobe kuma sai an haƙo, kuma har yanzu ba alamun za su ƙare. Duk da ke cewa za su ƙare, za su ƙare, har yanzu dai gashi nan ana haƙa fiye da shekara 100 ana haƙo fetur. Duk wannan Allah ne ya jibge shi a ban ƙasa, shine ma'aish, a haƙo zinare, a haƙo azurfa. Kaga wannan ya kamata mu gode ma Allah ko? Ya kamata ɗan adam ya tabbatar da cewa wannan fa ajiya ce ta Allah. Ba yanda za a ce wannan arzikin da yake ban ƙasa wai shi ya aje kansa. Allah ne ya aje shi kuma saboda amfanin ɗan adam. Amma sai ka ga wanda suka fi kowa ilimi wajen gano waɗannan ma'adanan kuma wasu daga cikinsu ko mafi yawa daga cikinsu sun fi kowa kafirce ma Allah. Mutum zai haƙo fetur kuma ya ce ba Allah. To fetur ɗin da ka haƙo kai ka aje shi a gurin? Me yasa kuma babu shi a garinku in kai ka aje? Yanzu wasu turawan garinsu babu fetur, sai ƙasashen Larabawa da ƙasashen Afirka wasu su za su zo su haƙo mana, sai kuma ya koma ya ce babu Allah.
To in babu Allah, me yasa baka aje kai na a garin ku ba? Sun wayannan abubuwa ne da ya zama wajibi mu gode ma Allah. Sai Allah ce qalilan ma tashkurun, amma kaɗan ne kware kuke gode ma ni'imomin Allah. Duk abin da ka gani na ni'ima na Allah ne, ya kamata duk abin da ka gani to ka gode ma Allah. Hatta fetur ɗin da Allah ya aje shi, ya kamata gwamnatoci su dinga gode ma Allah. Idan an haƙo fetur ɗin, to kuma a yi ayyukan alkhairi da shi. Ba wai kaga gwamnati ta ce wai ta ba ruwanta da Allah. Har ta shishigi da gwamnati ke yi, duk inda ka samu wani rijiyar man fetur ko a gidanka ce, in dai an gano shi to ya rana ba naka ba ne. Sai a ce wannan na gwamnati ne. Kai ma yanzu gidan ya dole ka tashi a gidan. In an tausaya ma ne za a baka fansa na wannan kuɗin gidan naka, amma dole ka tashi. Na waye? Wai na gwamnati. To kuma gwamnati sai ce ita kuma yanzu ba ruwanta da Allah. Saboda rashin kunya kuma duk abin da take tutiya da shi, abin da Allah ya halitta ne. Me kuma gwamnati ce to mu kuma mu ne za mu yi aikin Allah cikin dukiyar da Allah ya bamu. Shi sa a gwamnatin musulunci kuɗin baitul mali ana ce musu malullahi, dukiya ce ta Allah. Shi sa aikin Allah shine wajibi na farko, tunda dukiyar ta Allah ce. Amma yanzu da yake siyasar mu ta turawa ce, sai a haƙo dukiyar Allah kuma a ce ba ruwan Allah da dukiyar. Sai a gina wajajen wasanni da dukiyar Allah, amma an zo gina masallaci sai a ce kun san mun gwamnatin ba ruwanta da addini. Sai dai ni a matsayina na musulmi zan taimaka, amma dai ba za a iya ɗauko baitul mali ba cikin kuɗin ƙasa a gina masallaci a irin ƙasashen mu ba za a yi ba. Amma za a iya gina filin ƙwallo, wannan ba laifi ba ne. Za a iya gina duk wasu gurare na shaƙatawa, duk ba laifi ba ne. Amma da ka ce a gina masallaci sai su ce ba ruwansu da Allah, ba ruwansu da addini, gwamnatin nan ba gwamnatin addini ba ce. Amma kuma dukiyar Allah ne ya halice ta. Isa ce qalilan ma tashkurun. Kaga wannan rashin godiya ne. Sai Allah ce wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum. Hakika mun halicce ku sannan kuma mun suranta ku. Halitta shine samarwa daga babu. An gane ko? Surantawa kuma yadda kake, aka ma hannuwa guda biyu da yatsu, aka ma kafafuwa da yatsu, aka ma kai, aka ɗora kan a sama, aka ma ciki, aka ma baya, aka yi ka dogo. Wannan shine surantawa. An gane ko? To Allah ce mun halicce ku, sannan bayan mun halicce ku sannan kuma muka suranta ku. Summa qulna lil mala'ikati isjudu li adam. Sannan muka ce wa mala'iku su yi sujjada ga annabi Adam. Fasajadu, sai suka yi sujjadan, illa iblisa. Iblisa ne kawai bai yi sujjadan ba. Lam yakun minas sajidin, shi bai kasance cikin masu sujjada ba. To malaman tafsiri sun yi saɓani game da me ake nufi da khalaqnakum thumma sawwarnakum. Mun halitta ku sannan kuma mun suranta ku. Wasu malamai suka ce ma'ana ai khalaqna al-arwah arwahakum, mun halicci rayukanku. Kaman kafin a halicci mutum, gangan jikin mutum, ran shi aka fara halitta. Manan khalaqnakum ay khalaqna arwahakum, mun halicci rayukanku. Thumma sawwarnakum, sai daga baya kuma muka halicci gangan jikinku. Saboda ba ana magana ba ne kan annabi Adam, ana magana ne akan halittar dan Adam gaba ɗaya. Wasu ka ce khalaqnakum fi aslabi abaikum, mun halicce ku a jikin gadan bayan iyayenku maza. Thumma sawwarnakum fil arham, fi arhami ummahatikum, sai muka suranta ku a cikin mahaifar iyayenku mata. Dama Allah ce huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Allah shine ke suranta ku a cikin mahaifar matan iyayenku mata yadda yake so. Yadda kaga mutum ya fito, to haka Allah ke so ya gan shi. Wani Allah sai ya yi shi gajere tun a ciki, aka mai diri na cewa shi gajere ne, haka kuma zai rayu a gajere. Wani kuma sai ya shi shantale ne dogo, wani siriri, wani baki, wani fari, wani mai dogon hanci, wani mai siririn hanci. Shine kaifa ya sha, yanda Allah yake so. Sun ka ganka kyakkyawa, ba alfahari zaka yi ce ni kyakkyawa ne, a'a, haka Allah yake so ya ganka. In ka ganka mummuna, ba tsaki zaka yi ta yi ba, Allah ne ya jarrabe ka, kai haƙuri da munin naka. An gane ko? Akwai wani cikin khawarijawa an ce ya auri, shi mummuna ne, bai da kyau, matar shi kuma kyakkyawa ce. Sai wata rana ta kalle shi, ta kalle shi, ta ce mai gida, ka san wani abu ko? Ya ce ban sani ba. Ce da ni da kai duk yan aljanna ne. Ta ya ce me ya faru kuma? Ta ce saboda yan aljanna dama mutum biyu ne, masu haƙuri da masu godiya ko? Asalin addini daman ko dai haƙuri ko godiya. Don daga ya shiga aljanna, ko dai haƙuri ne ya kai shi aljanna, ko kuma godiya ce ta kai shi aljanna.
To ni Allah ya jarrabe ni da kai, na yi haƙuri saboda ka na samu aljanna. Saboda munin ka kenan ko? Kai kuma Allah ya ma falala, ya bani ni, ya baka ni kyakkyawa, kai godiya, so kai ma dan aljanna ne. Kaga duk wanda ya ga yana da kyau, to sai ya gode ma Allah, ya roki Allah ya kyautata halayensa kamar yadda ya kyautata mene halittarsa. Shine huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Wasu malamai suka ce sawwarnakum ay khalaqnakum shine mun kal halice ku a ainihin gadan bayan annabi Adam. Sun musawwarnakum, sai kuma muka suranta ku a lokacin da muka fito da ku daga bayan annabi Adam din, kamar yadda zai zo a cikin wannan surar hadisi ko kuma da suke nuna cewa Allah subhanahu wataala ya shafi bayan annabi Adam, ya fita da duk wata halitta da ya kaddara zai halitta. Sannan ya tambaye su alastu bi rabbikum, ba ni ne mahalicin ku ba? Qalu bala. To shine wannan khalaqnakum, mun halice ku a bayan annabi Adam. Sun masawwarnakum, sannan ya muka suranta ku, muka fitar da ku kaman ƙwayar zarra. An gane ko? Zance mafi rinjaye malamai suka ce khalaqnakum ɗin nan ana nufin khalaqana abakum Adam. Mun halicce ku, ai mun halicci babanku annabi Adam. Mun halicce shi a matsayin jiki wanda yake a tare guri ɗaya. Sun masawwarnakum ai sun masawwarna abakum Adam. Sai muka suranta babanku annabi Adam. Domin annabi Adam farko an tara shi a matsayin ƙasa. Lokacin ba a fitan mai da hannaye da ƙafafuwa ba, shine khalaqnakum ko? Ga tunan ƙasa ce min salsalin min hama'in masnun. An tara ƙasa, an kwaɓa ta har ta fara warware, ta daɗe, sannan kuma aka busar da ita. Wannan khalaqnakum kenan. Sannan aka mai annabi Adam wannan. Sun masawwarnakum, sai kuma aka zo aka tsara annabi Adam. Aka mai kai, aka mai wuya, aka mai hannaye, aka mai baya, aka mai komai da komai. So ana cewa an halicci ku, amma ana nufin babanku ne. Domin baban naku shine asalin ku, ko ba haka ba ne? Asalin wannan surar taku da wannan dirin naku daga naku samu shi. Daga annabi Adam ko? Yanda annabi Adam yake haka kowanne dan adam yake. To kaga yanda aka sanda ake suranta annabi Adam, ashe ku ake surantawa. Sanda Allah yake tsara annabi Adam, bai yi shi yana jan gindi ba, bai yi shi ba kamar dabbobi masu tafiya da kafafuwa huɗu, yayi shi a tsaye a miƙe, yayi shi ne mai sura mai kyau. Sanda yake ma annabi Adam haka ku yake ma. Kuma dama a ka'ida Qur'ani wani zubin in yana magana da ainihin mutane, yakan magana da mutane sai ya ce an muku kaza, an muku kaza, ko da ko iyayensu aka musu. Kamar yadda yake cewa bani Isra'ila, wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid. Yana ce ma Yahudawa na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku tuno lokacin da ku ce ma Annabi Musa, mu ba za mu yi haƙuri da abinci ɗaya ba. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Sannan ku ce ma Annabi Musa, kaga su wayannan Yahudawan su ne suka yi wannan magana? Su waye suka yi? Iyayensu da kakanninsu ko? To amma sai ake cewa kamar su ne suka yi. Wa zallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. Mun muku kaza, mun muku kaza. Alhali Yahudawan da suke wannan zamanin ba su aka mawa ba, amma kakanninsu ne. Amma sai ka ce su aka mawa, domin duk abin da aka mahaifinka kamar an kai ma an ma mene an maka ne. To shine ake cewa khalaqnakum, mun halice ku. Ana nufin mun halicci babanku annabi Adam. Summa sawwarnakum, sannan muka sawwara ku, muka tsara ku, muka muku sura mai kyau. Ana nufin mun ma annabi babanku annabi Adam sura mai kyau. Cikin halittun Allah, dan Adam yana cin wanda Allah ya girmama ya mai sura mai kyau. To bayan an gama halittar dan Adam, an halicci annabi Adam, summa qulna lil mala'ikati isjudu li Adam. To kuma sai muka ba da umarni ga mala'iku, muka ce kuma annabi Adam sujjada. Dama Allah ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidi. Yace lallai zan halici basharan min tin, wani jiki daga tabo. Allah ya gaya musu, ya ce fa idza sawaituhu, inna daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mai ruhina, to faqa'u lahu sajidin. A lokacin sai kuma sujjada. Kun ga shi annabi Adam ya bi matakai guda biyu, matakin lokacin da yake tsiyin ko da kuma sanda aka samu abin nan. Yasa malai suka ce in kun lura sai Allah ce basharan min tin, gangar jiki daga me? Daga tabo ko? Amma ruhi fa sai ce min ruhi, ruhina. Allah sai jingina jikin ɗan Adam zuwa ga tabo, amma ran ɗan Adam sai jingina shi zuwa gare sa, jinginawa ta girmamawa. Kaga wannan yana nuna cewa ma ɗan Adam an haɗa shi da abu biyu ne, Akwai ɓangaren jiki, akwai ɓangaren ruhi. Amma wanne ne yafi? Ruhi yafi ko? Domin shi ruhi an jingina shi zuwa gawa Allah, shi kuma jikin fa zuwa gawa tabo, bashar min tin. Kuma annabi Adam bai cancanci a mai sujjada ba sanda yake bashar, sanda yake jiki kawai, sai da aka samu mene? Ruhi. Ashe kimar dan adam shine ransa. Alayka bin nafsi fastakmil fada'ilaha, anta bil ruhi bin nafsi la bil jismi insan. Ya kamata ka damu da ranka. Duk wani abu da zai kammala ka, ya kammala ranka, to shi ya kamata ka damu da shi, ba wai abin da zai kammala jikinka ba, ba wai kayan da zaka shafa ko man da zaka shafa, domin anta bin nafsi aw anta bir ruhi la bil jismi insanu. Kai kana zama mutum ne da ruhi. In an ce waye mutum, ruhinka shine kai, ba wannan jikin ba. Wannan jikin kashi ne da ainihin nama da ainihin jini, da an cire ruhin ya zama me? Ya zama gawa. Isa da an ce wane ya mutu, me ma'anan ya mutu? An ɗauke jikinsa an yi wani guri da shi, ko ruhin ne ya fita? Amma za ga jikin yana nan. Da kaje ana kururuwa wane ya rasu, mun bani mun lalace, da kaje zai gashi a kwance. A ya kuka ce ya rasu, ba gashi nan ba a kwance? Sai ya rasu. A ba gashi nan ina gani ba. A mai wanka mana, a sa mai babbar riga da hula, a shafa mai turare, a kawo shi kan kujera a zauna da shi. Zai yi sai ce ai ya rasu. Yana nan fa amma an rasa shi. Ashe ba wannan jikin ba shi ba ne mutumin ko? Ruhin da yake motsa jikin shine ainihin mutum. Tunda ruhin ya tafi to shi ma ya tafi. Yanzu wannan bai da wani amfani, kawai a nannaɗe shi cikin tsumma, a haka rami a cusa shi, shine kawai zaman lafiya. Kaga ashe da wannan zaka gane muhimmancin musulunci. Tsakanin hadara ta musulunci da hadara ta turawa, in ka raba biyu, ko da musulunci bai kawo komai ba sai abin da zai inganta rai da abin da zai inganta ruhi, shi kuma bature duk abin da yake yi yana yin abin da zai inganta gangan jiki ne ko? Yani hadara ta bature, wayewar bature da iliminsa da ƙwarewarsa, hidima yake game ga ruhi ko ga jiki? Jiki. Duk abin da bature ya kirkiro za ga yana hidima ne ga jiki, saboda jiki ya huta kada ya wahala, ko kuma saboda sauri. An ce ƙwarewar bature ƙwarewa ce ta sauri kawai. Duk abin da zaka gani zaka ga yana ƙara ma rayuwar sauri ne. Jirgin sama sauri ne, mota sauri ne, waya sauri ne. Me kuma ce zaka kana so kai magana da mutum yana Kano, sai ka je Kano? A yi magana da shi kana Kano, yana Kanan sa, kai kuma kana Kadunanka. Kaga ya sa rayuwa ta yi sauƙi, jiki bai wahala ba, an samu sauri. To amma me bature yayi saboda ya inganta ruhin ɗan adam? Akwai? Kaga ɓangaren inganta ruhi bature ba wanda ya kai shi ƙauyanci. In dai bature asalinsa wanda yake ba musulmi ba, to yafi kowa ƙauyanci da rashin wayewa. In dai kana so ka inganta ruhinka, sai dai ka dawo qala Allahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga ko abin da musulunci ya kawo na inganta ruhi shi yafi muhimmanci, domin asalin dan adam din shine ruhi. Duk yanda zaka gyara jiki, in ruhin bai gyaru ba, aikin banza ne. Yasa annabi Adam sai da aka sa mai ruhi sannan ya zama mutum mai girma mai karamci, sai aka ce ma mala'iku su mai sujjada. Fasajadu illa iblisa, Iblis bai sujjada ba. To wannan yana cewa Iblisa yana cikin mala'iku, yana cikin su a wajen zama, amma a halitta shi ba mala'ika ba ne. An gane ko? Huwa kana min aljinni, yana cikin aljanu. Wannan ana ce mai al-istithna al-munqati, ba muttasil ba. Kamar ka ce ja al-qawmu illa al-himar, mutanen gaba ɗaya sun zo banda jaki. Kaga jaki ba mutum ba ne ko? Amma dai tunda yana cikin ayar sai aka ce illa al-himar. So Iblis ba mala'ika ba ne. An gane ko? Amma yana tare da mala'iku, yasa umarnin ya shafe shi. Yasa ce fasajadu illa iblis lam yakun minas sajidin. Kuma wannan sujjada da aka yi, shin bauta ma annabi Adam suka yi? A'a, ba bautawa ba ne. Sanda Allah ce kama annabi Adam sujjada, yanzu shi annabi Adam ka girmama shi ne, amma asalin bautar ga Allah kai. Yasa ko dutse da Allah zai aje dutse ya ce ma a wannan dutsen sujjada, to in kama dutsen sujjada to ba dutsen ka bauta mawa ba, Allah da ya ce ka mai sujjada shi ka bauta mawa. Saboda sujjadar Allah aka mawa, shi annabi Adam an girmama shi ne kawai ta hanyar yi mai sujjada. Ainihin sujjadar Allah aka mawa. Ina fata an gane. So za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi Allah ya gafarta. Akwai bayani game da masu sha'awar yin ibada ta itikafi a wannan masallaci. Insha Allah akwai tsari da ake so a taimaka musu su masu itikafin, saboda su samu ma'anar itikafin. Ba kawai ka tare a masallaci ba shi ne itikafi ba. Itikafi kamar wani keɓancewa ne da ya bannan watsi da duniya, ka zo don ka keɓanta Ka yanke, ka bar komai zuwa ga Allah, shine tabattul ne, wa tabattal ilaihi tabtila, yankewa ne. To itikafi ana so ya zama akwai yanayi na nutsuwa da kuma samun khalwa da keɓancewa da Allah. So in ya zama ana hayaniya, ana an cika, ana hayaniya, sai zama ba itikafin ake ba. Bisa aka tsara cewa wannan karan insha Allah, dama an san ana ba da form ko? So insha Allah guraren da ake ba da form din akwai shagon kama da nan da kuma shagon wannan kantin sauƙi da kuma ko Malam Haris da Malam Bello. Daga yanzu nan akwai form din a gurinsu. Sannan duk wanda ya anshi form din, Allah ya kai mu ranar Asabar da ran Lahadi bayan sallar azhar akwai interview da za a yi ga wanda yake so ya itikafi. So duk wanda yake so ya kai itikafi, ko da ba farkon goman ƙarshe zai shiga ba, kila sai bayan kwana 5 zai shiga, to ya samu ya anshi form din kuma ya tabbatar ya zo wannan interview, saboda in aka riga aka ce ga wanda za su yi, to ba za a ba da dama kuma wani daga baya ce ya shigo ba. Akwai adadi da ake so wanda yawansu ba zai kai ga hayaniya ba ko kuma rashin natsuwa ga su masu ibada. Don wannan adadin ya cika, wanda sunan shi ke ciki shine kawai za a yadda ya shigo masallaci da sunan ya kwana yana itikafi. To mutum ba zai kutso ba bayan kwana 2 ko bayan kwana 3, ko da mutum zai jinkirta shigowa din, inda ya san yana da niyyar itikafi, to ya anshi wannan form din, sannan kuma ya zo interview ranar Asabar da Lahadi insha Allah bayan sallar azhar za a yi wannan interview. Allah samu dace. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.